Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau ranar Juma'a kuma ranar Idi, wanda ya daidai da 21 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
To za ku ji cewa a Najeriya mutane akalla tara ne suka rasa rayukansu biyo bayan wani rikici tsakanin makiyaya da mutanen ƙauyukan yankin Tattara a ƙaramar hukumar Kokono na jihar Nasarawa. Za kuma ku ji rahoto na musamman daga Najeriya wanda Zainab Babaji ta shirya kuma za ta gabatar akan wani taro da hukumar da ke sa ido kan wutar lantarki ta Najeriya ta yi na tsawon kwanaki 3 domin tattauna hanyoyin inganta rarraba wutar lantarki a ƙasar. Muna kuma tafi da labaran wasanni daga Najeriya kafin mu saurari karatun Alkur'ani mai tsarki. Amma kafin nan ga Alheri Grace da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, a cikakkun labaran, mai karantawa Alheri Grace Abdu. Yayin da ake fama da rikici a ƙasar Sudan wannan makon, 'yan gudun hijira da suka ƙaurace wa tashe-tashen hankali a ƙasashensu sun samu kansu cikin tsaka mai wuya a Khartoum. A hirarsu da Murya Amurka, da dama daga cikin 'yan gudun hijiran sun ce suna fargabar rasa rayukansu, sai dai sun bayyana damuwa cewa babu wanda ke sauraron su. 'Yan gudun hijiran sun yi kira ga al'ummar ƙasa da ƙasa su taimaka musu wajen samar musu da abinci da matsuguni da kuma kariya cikin gaggawa. An saba yarjejeniyoyi biyu da ɓangarorin da ke kai ruwa rana suka kulla a Sudan cikin wannan makon, lamarin da ya sa ya zama da wahala masu aikin jin kai su isa ga mabukata a matsugunai ko gidajensu ko kuma inda suke gudu domin neman mafaka. Wata 'yar asalin Ukraine da ta sami lambar yabo ta Nobel ta kai ziyara Pretoria a cikin wata tawagar da ke neman gwamnatin Afirka ta Kudu ta sake tunani akan abotarta da Rasha da ke yaƙi da Kiev. A hirarta da Murya Amurka, Alexandra Romantsova ta bayyana cewa Pretoria ta nuna halin ba ruwanmu a kan yaƙin, ta kuma ki kushewa mamayar da Rasha ta yi a Ukraine tun shekara ta 2022. Ta ce a matsayin ƙasar na jagora a yankin, abin takaici ne ganin Afirka ta Kudu bata ɗauki wata ƙwaƙƙwaran matsaya ba akan mamayar da Rasha ta yi a Ukraine da ta saba doka.
For Ukrainians who know Nelson Mandela and the struggle of South African population for dignity, equality and
Ga al'ummar Ukraine, mun san Nelson Mandela da kuma fafatukar da ya yi ta kare mutuncin bil'adama da ba kowa 'yanci, wannan zahiri abin takaici ne. Kwanan nan kotun bin kadin manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC ta zargi Putin da aikata laifukan yaƙi, ta kuma ɗora mashi alhakin ta sakiyar ƙananan yara 'yan ƙasar Ukraine ba bisa ƙa'ida ba zuwa Rasha. Afirka ta Kudu ta sa hannu a yarjejeniyar kafa kotun ICC kuma tana da hakkin kiyaye sammacin idan Putin ya halarci taron da bai ba da tabbacin halarta ba. Asusun tallafawa ƙananan yara UNICEF ya yi gargaɗi da cewa ƙananan yara da dama suna iya mutuwa ta dalilin kamuwa da cututtukan da za a iya magancewa da rigakafi, sabili da koma bayan da aka samu a yin rigakafi lokacin da aka yi fama da annobar corona. Wani sabon rahoton da asusun UNICEF ya fitar kan halin da ƙananan yara suke ciki a ƙasashen duniya na nuni da cewa an samu raguwar ɗaukar rigakafin ƙananan yara da mahimmanci a ƙasashe 52 daga cikin ƙasashe 55 da aka gudanar da bincike. Rahoton ya ƙara da cewa an samu raguwar yi wa ƙananan yara rigakafi da sama da kashi 1 a cikin 3 a ƙasashen Koriya ta Arewa, New Guinea, Ghana, Senegal da kuma Japan. Bisa ga rahoton, ƙasashe uku ne kawai da suka hada da China da India da kuma Mexico suka ɗauki rigakafin da muhimmanci. Daga ƙarshe, babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya kai ziyarar baza ta yau Alhamis a Ukraine, ziyararsa ta farko a ƙasar tun da Rasha ta mamaye ƙasar shekara guda da ta shige. Babban jami'in na NATO ya halarci wani bikin karrama mazan jiya, ya kuma je ganin kayan aikin sojin Rasha da aka lalata, wanda aka keɓance domin jama'a su gani a Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine. Stoltenberg ya sha nuna goyon bayan ganin membobin ƙungiyar tsaron sun taimaka wa dakarun Ukraine da kayan yaƙi. Ƙasar Ukraine ta nemi taimakon manyan kayan aikin soji daga abokan ƙawancenta domin ta iya karawa da dakarun ƙasar Rasha.
A Da Alheri Grace Abdu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a Najeriya mutane akalla tara ne suka rasa rayukansu biyo bayan wani rikici tsakanin makiyaya da mutanen ƙauyukan yankin Tattara a ƙaramar hukumar Kokona na jihar Nasarawa. Shugaban ƙungiyar CAN a ƙaramar hukumar Kokona, Rabran Bitrus Kaya, ya ce rikicin ya fara ne akan saran bishiyar mangwaro don baiwa dabbobi. Daga birnin Jos a jihar Filato ga wakilin Muryar Amurka Zainab Babaji da cikakken rahoton.
Mutane akalla tara ne suka rasa ransu biyo bayan wani rikici tsakanin makiyaya da mutanen ƙauyukan yankin Tattara a ƙaramar hukumar Kokona a jihar Nasarawa. Lamarin da ya ritsa da ƙauyuka uku da suka hada da Tattara Mada, Anguwan Barau da Kiwi ya kuma haddasa ƙone-ƙonen gidaje da ya sanya gwamman mutane gudun hijira. Shugaban ƙungiyar CAN a ƙaramar hukumar Kokona na jihar Nasarawa, Rabaran Bitrus Kaya, ya ce rikicin ya fara ne kan saran bishiyan mangoro don ba dabbobi.
To mutanen da aka kashe dai ba za su kasa mutane tara ba.
A dama ko wani rikici tsakanin mutane a wurin ne ko dai kawai hari aka kai?
Yara ne Fulani sun hau mangoro suna tare mangoro su zuba ma shanu, sai wasu yara sun ce ba su yarda ba. Dalilin da ya sa ya kawo rikici tsakanin wasu yara har sun sassare juna da ada, sai wani dan Fulani ya je ya rasu a asibiti, aka kai shi asibiti. Shine ya ki zama dalilin tension din wanda har su Fulani sun zo sun kashe mutane da kuma sun kokone gidaje.
Wani yanayi mutanen gurin suke ciki, tunda na ji a ƙauyukan duka kusan ana ce ana ta gudu?
Eh, duka an watse an dawo cikin garin Garaku, local government headquarters na Kokona local government. Da kauyuka da suke kewaye ma duka, domin duka ana zama gargar.
Wani buƙata na gaggawa kake ganin kamar mutanen nan suke yi da shi?
Gaskiya mutane nan suna buƙata a taimaka musu da abinci da abin kwana, kuma a yi ƙoƙari a dawo da tsaro domin su koma da suke an fara ruwa kenan, suna so su koma gona su yi gona domin su samu abinci.
A gefe guda kuwa, shi ma shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a jihar Nasarawa, Bala Muhammad Dabo, ya ja hankalin ɓangarorin biyu da a baya ba su taɓa samun tashin hankali ba su kai zuciya nesa.
To lallai kamar yadda kika ji haka din ne, nema na samu wannan rahoton. To amma na yi bincike in ji menene ya haddasa hakan, tunda da ba wannan, me ya faru. To shine ake ga mun can kwanaki akwai wani yaron Fulanin da yana kiwo ne, kamar ya ballo mangoro ne, wani mai gona ya zo ya same shi yana tuhumarsa dai dalilin balle wannan mangoron. Wannan shi ya jawo ga shi wancan ɗin, ko farauta ake koya ne, yana da bindiga, to sai ya harbe shi ya kashe shi a wannan wuri. To amma har da haka a kwanakin manya sun shiga an yi ta magana, an babba da haƙuri, ba wani abin da ya biyo baya. Daga baya ne kuma dai tunda abun ba daɗewa aka manta ba, sai aka ce akwai wani shi ma manomi da aka gan shi a shi ma a gona ko a daji ne an kashe shi, amma ba a samu wani wanda yake lokacin da ake kashe shi ba, ba a san ko wane ne ba. To kaga da a yi zargin juna, tunda da wa'incan an kashe masu, sannan wa'innan su ma sun ga an kashe masu. To kaga kowane ɓangare za su ɗauka wancan ɓangare ne suka masu. To wannan dai shine wanda dan tada hankali. Kuma yankin din da su ne ma muke yabon su da zaman lafiya tsakanin su da juna da fahimtar juna. Wannan zaman tare ya zama dole, tunda kuwa ashe ba da a rabu ba, to ashe kuwa dole a zauna tare, to kenan ya kamata a yi haƙuri.
Duk ƙoƙarin ji daga bakin hukumar 'yan sanda a jihar Nasarawa ya ci tura, saboda kakakin hukumar DSP Rahman Nansel bai maido min da ansar sako da na aike mishi ba. Tun bayan kammala zaɓuɓɓuka ne dai hare-haren 'yan bindiga da rikicin makiyaya da manoma suka fara kunno kai a jihohin Benue, Nasarawa da Filato da ya yi sanadin asarar rayuka da dukiyoyi. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
Madalla, an gaishe ki Zainab Babaji da wannan rahoton. Masu sauraro, yanzu kuma sai rahoto na musamman wanda Zainab Babaji ta haɗa mana akan taron hukumar da ke sa ido kan wutar lantarki ta Najeriya domin tattauna hanyoyin inganta rarraba wutar lantarki a ƙasar.
Bangaren wutar lantarki a Najeriya shekaru da dama ya kasance da naƙasu duk da tsare-tsare da makudan kuɗaɗe da ɓangaren ke handamewa daga gwamnatoci daban-daban. Shekaru 126 kenan tun bayan da Najeriya ta fara kirkiro da wutar lantarki, amma har yanzu wutar bata wadaci al'umma da kamfanonin ƙasar ba saboda matsalolin rashin ingantattun manufofi daga ɓangaren gwamnati, rashin iskar gas da sauransu. Waɗannan matsaloli sun haddasa katsewar wutar da janyo na ƙasa wa tattalin arzikin ƙasa. Rahoton Bankin Duniya na nuni da Cewa 'yan Najeriya fiye da miliyan 85 ne ba su da wutar lantarki. Kan haka ne hukumar da ke kula da wutar lantarki a Najeriya ta shirya wani taro na musamman da al'ummar ƙasar, inda ta fara da jihohi uku don bayyana abin da hukumar ke so 'yan ƙasa su sani game da wutar lantarki da karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a ta yadda za a inganta wutar. Kwamishinar da ke kula da masu amfani da wutar lantarki a hukumar, Aisha Mahmud, ta ce babbar matsalar ita ce rashin mita wanda hukumomi da ya rataya a wuyansu ke ƙoƙarin samarwa.
Exchange rate, gas price and also available generation.
Ta ce hauhawar farashin kaya ya sanya ƙarin kuɗin wuta, darajar musayar kuɗi, tsadar iskar gas, tsadar kayan aikin rarraba wutar da sauran ayyuka sun sanya wutar ta yi tsada. Masu unguwanni da masu masana'antu su ne suka cika ɗakin taron da hukumar wutar lantarkin ta shirya a Jos, fadar jihar Filato.
Sunana Peter Pam daga Chonyap Community, that's Congo Russia. Mu dama muna overloading, wato mun fi ƙarfin transformer din. Transformer din in aka zo yau muna da wuta, gobe ba mu da wuta. Sai aka kawo mana wani transformer. Secretary na Jos North ne ma ya je ya sa mana wani transformer. An sa mana wannan transformer, jim kaɗan transformer ma ta zo ta ƙone. To NEPA sun zo sun ɗauke wannan transformer ɗin. Tun da suka ɗauke, yanzu shekara 5 kenan. Shekara 5 kenan mu ba transformer. Sun zo sun da mu a overloading da muke. Sai ka ga wai phase ɗaya ya tafi, phase na biyu ya tafi, sai ka zo muna kwana duhu. Kuma an zo an gaya mana cewa in dai har ka yi kwana 15 baka sha wuta ba, ba za ka biya wuta ba. To ni fa wannan sai dai kwawo ne kasan ba a Najeriya ba. Don sabili da mu ko da wata 2 ne ma muka yi ba wutan, NEPA sai zo su yanke.
Kuma suna kawo muku bil.
Kuma suna kawo bil. Irin wannan abubuwan sai ka zo ka ga wai yana ba da high current, wani rana sai ka zo ka ga wai yana ba da low current. Wai wuta zai zo da yawa, wani rana kuma sai zo ɗan kaɗan. To irin wannan abun ne sai ka zo ka gani duk abun da ka siya ma sai ka ga sun lalata. Bulb ma da kanshi ma sai ka ga ya fashe.
Sunana Guda Usman Ali, ni ne mai anguwan Gangare. A wato na kawo kuka ne na mutane na. Kafin JD sai wannan kamfani akwai bashi akan mitocinmu da yawa. Mu yanzu ka zo ka sai kati ne 3,000, sai a cire 2,000, sai a ba katin 1,000, wai ka biya bashin 2,000. Mun yi korafi cewa mu ba mu san ma nawa ake mu bashi ba tukun. Kuma ya kamata su negotiating da mu mai za a cire.
Bashin nan na mita ne ko na me?
A bashin wuta ne wanda ba mu biya ba da lokacin ana ba da kati. To da aka sa mitan sai aka ɗora bashin daɗin a kai. To mu kuma su kira mu sun tambaye mu za ku iya biya kowanne wata ne za ku iya biya, sai su ce mana 2,000. To kana ɗan 3,000 ka sai wutan 3,000, sai a cire 2,000 a baka 1,000. An sa ka wahala.
Kenan mutane a unguwarka na korafi ne game da yadda ake cire musu kuɗin.
Eh, ai sun mun complain, na rubuta takarda na kai ofishin MD da kaina, kuma na yi complain so biyu kenan na complain a kai, amma jiya na gaya musu cewa to ni na complain ba na sake ba, kuma in ba sun gyara ba maganar cewa bypass na ba za ya daina shi ba. Don
Wato a tsallake ainihin.
Ah, to ya za ka ba da 3,000 an cire ma 2,000, ba da za ka za ba ai kwarar mutane su dinga tsallakewa, amma suka gyara komai zai zo daidai.
Amma ya ana samun wutan lantarki yadda ya kamata kuwa?
Eh, to anguwa na da gangaren na ce ba na samu, na ƙarya. Kusan 20 hours na samun wuta. Eh, don haka muke so a bashin nan ko 1,000 ce, na ce 500 sun ce an ce to ko 1,000 a rage maimakon 2,000 nan mutum zai ji daɗin biya.
A sunana Pam Bala. Matsalar mu shine overbilling. Ana caji namu da yawa. So shine mun zo mu lemi complain na mun zo mun sa duka abubuwan muna lemi musu complain da cewa ba mu gane ko me ne yasa ana abu. Sai yanzu mun gane sun ce wai over, wai sometimes inflation yana sa canjin dollar ma yana kawo damuwa haka.
Amma yaya kuka gane yadda ake overbilling naku? Wato idan aka kawo muku wuta wannan wata, wani watan sai a ƙara muku kuɗi ne ko dai?
Eh, haka mukan gani wani lokaci saboda kuɗin ya haura. In ka je complain cewa haka ne sukan yi wani lokaci, kuma kuɗin yana fin ƙarfin mu. Kuma ka je ka biya ba wani lokaci sai maka to ya kamata ka biya 3,000 yau, next wata mai zuwa kuma sake ce ka biya 5,000, ko kuma su ce ka biya 6,000, maka biya 6,000 ba su yanka maka wuta.
Sun yanka wutan nan sukan zo su haɗa idan ka je ka biya kuɗin ne, ko kuma ko in su ƙarin kuɗi da zaka biya?
Akwai karin kuɗin zaka yi biya, kamar connection fee din wajen 1,500 zaka haɗa ko kuwa 2,000 wani lokaci, sai ka je ka same su kuma ka biya musu kuɗin moto ma ka kawo su gida ka sake ce su haɗa maka wutan.
Sunana Yakubu Gwamna, ni ne chairman na Elders Forum nan Gwaro Kuba Community. Kin ga Da farko, wanda suna amfani da this analog meters ɗin nan.
Wato mita irin na da kenan.
Na da ɗin nan. To an zo wai an canja, kamar da na ce muke daga Anguwar Kuba community. The community is divided into four zones. Akwai Anguwar Kuba A, B, C and D. To A sun samu a lot of these prepaid meters din.
Sababbin mita.
Sababbin meters din. B ma sun dan samu da C. Amma Anguwan Dutse, wanda shine Anguwar Kuba D din, which is the largest anguwan a wurin.
Suna da yawa, akwai mutane
Da yawa. Muna da over 800 houses a wajen, amma ba kawo mana su ba. Then sai ka ga da in kinga 2019, 2020 muna biyan bill na wuta 1000 plus.
1,000 da wani abu.
1,000 haka, in ya yawa shi na ce 2,000. To a 2021 sai an dan kara har ya kai 3,000. To amma daga 2022 zuwa yau, daga 30,000 da zuwa sama.
Gida ɗaya.
Gida ɗaya. Kuma ko ka complain sai su ce maka kuma ɗaya, kamar da na ce muna da mita na daɗi ne, ba za ki ga an zo reading maka last reading na mita naka ba, amma sai ga bill. Suna zama na kai sai su rubuta abin da sun ga dama kama mutane. Abin da suna mana kenan. Ni ma a gidana, being the community leader, ni na rubuta complain na kai, muna ce musu kai su yanke wuta ma bana so. Ni ne na je office na reply nan Dogon Dutse, sun zo su yanke wutan, sai na zo na for watanni 3. To 3 months na ba kawo bill ba, ran da na jan connect wutan sun kawo min bill na watanni da ma yanka din. Da na je na yi magana, me yasa ko haka, kuma gashi na rubuta muku wasika, wai da na ba da 7,000 a je a kai wurin audit, wai kafin audit ne za su ba da dama na wai a disconnecting dina din.
Amma 30,000 da kace
Huɗu har da takwas ma lokaci.
To wayannan kuɗaɗen ana samun wutan a kan kari, a ce daga ranar da ka biya har ranar da za a sake kawo maka bil ana samun wutan kenan?
Wutan nan kwan kawo da rana ba zai wuce awa 3 ba. Da dare ma lokaci za mu kwana duhu ne.
Shugaban kamfanin da ke rarraba wutar lantarki na Jos da ke raba wutar a jihohin Plateau, Benue, Bauchi da Gombe, Abdul Bello Muhammad, ya nuna takaicinsa kan yadda ɓata gari ke lalata kayan kamfanin.
Transformers are vandalized, oil, transformer oils removed, cables removed.
Ya ce an lalata transformer, an cire man da ke ciki, an sace wayoyi da sauran kayayyaki. Babban daraktan wutar ya ce a wata guda sukan samu rahoton lalata kayayyaki kusan 40 ko fiye. Ya ce al'umma suna da muhimmanci wajen sanya ido kan kayan wutar lantarki a yankinsu. Daraktan hukumar da ke wayar da kan jama'a ta ƙasa a jihar Plateau, Madam Kanen Pamhoro, ta ce suna faɗakarwa don samun fahimtar juna tsakanin masu raba wutar lantarkin ne da masu morarta.
Kin gan da yawa a nan jihar Plateau, sai ki gan an ce sun biya kuɗin mita, ba ba su mita ba. Sai ki gan a direct connection cewa ba su da mita a sabon anguwa ne, a tsohon da mita, bakaken mita nan tun da aka canza su, wa'yansu an harhaɗa farin mita din, wato prepaid kenan, aka haɗa su suka zama mutum uku, huɗu, biyar akan guda ɗaya, ya zo ya ƙone. To yanzu kuma an sake mai da su direct, sai ya zama biyan kuɗin wuta ya zama da wahala. Wannan shine a hanya na farko ta dabara da za a yi a gan cewa an zauna lafiya tsakanin gwamnati ko tsakanin masu ba da wuta da kuma al'umma.
Hukumar wutan lantarkin ta Najeriya dai ta sha alwashin magance matsalolin da take fuskanta don amfanin 'yan ƙasar da farfado da tattalin arzikin ƙasar. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab Babaji, to yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Abdulwahab Muhammad daga Bauchi a Najeriya.
Wasanni a taƙaice.
Mai saurare, muna murna da yake kalalubo gidan radiyon sashen Hausa na Muryar Amurka daidai wannan lokaci da ake watso labaran wasanni kai tsaye zuwa akwatunan rediyoyinku, wanda ni Abdulwahab Muhammad ke shiryawa da kuma gabatarwa daga Bauchin Yakubu. A labaran namu akwai batutuwa da dama da suka shafi 'yan ƙwallo da iyalansu da kuma waɗanda batu ne tsakanin saurayi da budurwa. Sannan kuma za ku ji kowane ɗan wasan kokowa ne ya zarce kowa a tsayi a ɓangaren maza, da kuma cikin mata 'yan kokowa wata mace ce ta fi sauran kuɗi. Sai dai da farko, a yanzu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na zakarun Turai guda biyu sun samu nasarar shiga zagaye na kusa da ƙarshe, wato semi-final, inda za a ke cire ni a zagayen farko tsakanin club ɗin Real Madrid.
Da Manchester City. A yayin da ɗaya wasan kuma za a yi ne tsakanin Inter Milan da kuma AC Milan. Ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Morocco da ke buga wasan ƙwararru a club ɗin PSG a ƙasar Faransa mai suna Achraf Hakimi yana cikin tsaka mai wuya a sanadiyar ƙarar da matarsa ta shigar, Hiba Abouk, ta shigar tana neman ya sake ta kuma tana buƙatar wani kaso daga cikin dukiyarsa, kamar yadda ake ta yayatawa a kafofin labarai. Sai dai kuma Hiba Abouk ta sha mamaki da jin cewa mijin nata Miloniya baya da mallakar komai, domin duk abin da ya mallaka an yi rijistan su ne da sunayen mahaifiyarsa. Sai dai duk da kasancewar Hashimi yana karɓar euro miliyan 1 a kowane wata a matsayin albashi, kashi 80 cikin 100 na yawan abubuwan da ya mallaka da suka hada da kudade, motoci, gidaje da kayan karau irin su zinare da azurfa duk suna ɗauke da sunan mahaifiyarsa Fatima. Wannan cakwakiyar ya faru ne biyo bayan wani bincike da ya gudana da ake zargin Hashimi da cin zarafin wata mata da ya gayyata zuwa gidansa. Ita dai Hiba Abouk, wato matar Hakimi, irin matan nan ne 'yan kwalisa a ƙasar Spaniya. A gefe guda kuma Sadio Mane, ɗan ƙwallon ƙafa na ƙasar Senegal da halin yanzu ke taka leda wa kulob ɗin Bayern na ƙasar Jamus, yanzu abubuwa sun fara tsami inda ake raɗe raɗin koma sa kulob ɗin da ya baro, wato Liverpool ɗin Ingila. Abubuwa sun fara su kurkucewa ne wa Mane a sanadiyar rani da ya shiga dangane da rashin iya samun damar jefa ƙwallo a raga, domin kuwa a wasanni 12 da aka fafata bai iya jefa ƙwallo koda guda ba. Sai kuma batun Cristiano Ronaldo da budurwarsa Georgina Rodriguez kan batun da ta tambaye shi saya mata jaka irin ta ratayawa a kafada, shi kuma yake ya ce in ji cewarsa tana da jakuna har fiye da 150 iri daban-daban. Ita dai budurwar tasa ta so ya saya mata jaka irin wanda take da shi, amma kuma babban irin nata. A cikin wannan lokaci dai ana iya ganin Georgina tana nuna rayuwanta a wani shiri nata mai suna Netflix. Baya ga haka, 'yar kwalisar Georgina tana yayata hotunanta da na Ronaldo da kuma 'ya'yansa a kafofin sada zumunta. Zan karkare shirin namu na yau ne da kawo muku jerin sunayen mata 'yan kokawa masu kuɗi. Ronda Rousey tana da zunzurutun kuɗi dalar Amurka miliyan 13, sai Brie Bella mai miliyan 12, sai na uku Nikki Bella tana da miliyan 8, sai Becky Lynch tana da miliyan 6 na kuɗin Amurka, sai Sasha Banks mai miliyan 3, sai Alexa Bliss mai miliyan 2.800, sai Natalya mai miliyan 2 na Amurka, sai na takwas Bayley, ita ma dai tana da dalar Amurka a miliyan 2. Waɗannan su ne sunayen mata masu kuɗi 'yan kokawa a duniya. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
Madalla, gaida Abdulwahab Muhammad.
Ya salamu hayya hayya salamu in mata na zama kallabi tsakanin rawu da sarauniyar mata.
Gaskiya na nuna sosai cikin wahala da talauci. Abinda ake ce ma bakin talauci ja duka na gan shi. Tunda uwata ta kai ni wannan makarantar, ta kama hannuna ta ba yar uwana ta ce ta riƙe ni. Ban kara shiga makaranta ba har rayuwa na girma. Da dorina ake mini bulala mai baki biyar. Wato in yaran sun yi barna, na ce ba ni ba ne, ni ne shi an min bulala. Kowane walakanci zaki ga gidan aure, wani ya riga ki ganin shi. Tunda aka kai ni wannan ɗakin nan, aka zo aka doki katifa, ina kwana kan tabarma da mijin aure na shekara da ya 25 ni ke biyan kuɗin ɗaki. Zan yi tallan duba kaina, in biya kuɗin asibiti, in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin laiti, in biya kuɗin daki, in kuma nemi abin da idan na haihu zan cire kaina asibiti, in kuma nemi abin da ina haihu zan sayi rago in bayar a ce mijina ya sayi ai sunan ya. Na dafa wake na kuda ya kama, na kuma dafa wake, na kuma aza wake ina tallan na kuda saboda ina neman kuɗin da dan je asibiti.
Kallabin shirin na wannan makon Fatima Muhammad Watara da ake wa lakabi da Dangana sabili da ƙalubale da ta fuskanta a rayuwa.
Kada ki bari a baki labari ko kuma ki zama 'yar kallo, ke ma kina iya shiga wannan shirin. Muryar Amurka, duniya a tafin hannunki.
Mata kuna ƙoƙari, yau ina ce da ku bulldozer.
Yanzu kuma bari mu saurari karatun Alkur'ani mai tsarki.
Iklima Abubakar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Suratul Qadr. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آية الكرسي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Masha Allah, to yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
Yayin da ake fama da rikici a ƙasar Sudan wannan makon, 'yan gudun hijira da suka ƙaurace wa tashe-tashen hankali a ƙasashensu sun samu kansu cikin tsaka mai wuya a Khartoum. A hirarsu da Muryar Amurka, da dama daga cikin 'yan gudun hijiran sun ce suna fargabar rasa rayukansu, sai dai sun bayyana damuwa cewa babu wanda ke sauraron su. 'Yan gudun hijiran sun yi kira ga al'ummar ƙasa da ƙasa su taimaka musu wajen samar musu da abinci da matsuguni da kuma kariya cikin gaggawa. Wata 'yar asalin Ukraine da ta sami lambar yabo ta Nobel ta kai ziyara Pretoria a cikin wata tawagar da ke neman gwamnatin Afirka ta Kudu ta sake tunani akan abotarta da Rasha da ke yaƙi da Kiev. A hirarta da Muryar Amurka, Alexandra Romantsova ta bayyana cewa Pretoria ta nuna halin ba ruwanmu a kan yaƙin, ta kuma ki kushewa mamayar da Rasha ta yi a Ukraine tun shekara ta 2022. Asusun tallafawa ƙananan yara UNICEF ya yi gargaɗi da cewa ƙananan yara da dama suna iya mutuwa ta dalilin kamuwa da cututtukan da za a iya magancewa da rigakafi, sabili da koma bayan da aka samu a yin rigakafi lokacin da aka yi fama da annobar corona.